Alkhairi, da fatan kowa ya yini lafiya. Allah ya sa haka, amin. So zan fara wannan koyarwa ne dangane da mutane daga cikin wanda suka rijista da 5 Billion Sales, amma aiki na musu wahala, ya ɗan gagarin su wasu abubuwan za su yi aiki na yau da kullum. So abun ya ɗan sarƙaƙƙe ne kaɗan, amma mutum ya kwantar da hankalinsa, insha Allah zai ga abun zai zama mai sauƙin gaske a gare shi. Hasali ma yanzu suka ɗan ɗauke, in ma za ka yi sabon registration, sun ɗauke wannan mai sunan shi Kiwi Browser ɗin nan da kuma extension nan, duk sun ɗauke shi. Za ka iya register da wannan platform ba tare da ka yi wannan aiki a ɗaukan extension nan ba da downloading wannan Kiwi Browser ɗin ba. The only thing shine dai yanzu za ka yi cike-ciken nan shine kuma aikin, amma cike-ciken ma shi ma sauƙin shine abin da ka san baka da shi ba za ka sa ba, abin da ka san baka yi ba za ka sa ba. Sannan kuma duk gunda ka ba star wannan star ɗin nan ba, duk column da baka sun sa wannan star ɗin ba, a cikin duk box ɗin da ka zo cikewa ka ba sa wannan star ɗin ba, to ba lalai ba za ka iya wuce shi insha Allah. To da farko dai yanzu bari mu fara insha Allah. Za mu shiga cikin wannan tutorial namu gadan-gadan insha Allah. So da farko dai wannan shine dashboard ɗinmu na 5 Billion Sales na akalla wanda free kenan kafin ka shiga account ɗin wani wanda ya rijista daga ciki. So da farko in kana so ka shiga, na farko ana shiga ta nan, ana login with verification. Yawwa, shi na biyu kuma za ka iya login da nan wannan face Google, login using Google za ka iya yi. Sannan kuma za ka iya login using Facebook, gashi kamar da kuke gani a ƙasa nan za ka iya. So duk wannan aiki wanda ke mu mun fara, ni na yi shi ne da ainihin login with verification na zan gama koyewa ta wannan ɓangaren ne. Daga bisani insha Allah in lokaci ya bamu dama zan koma ta kan wannan shi login using Google ko Facebook ɗin, insha Allah za mu yi koyo a kan shi in Allah da. Yanzu bari mu fara. Yanzu zan yi login ta wannan. So na farkon ka yi login, ka taɓa login with verification, zai kawo ka wajen mene? Wajen username da phone number, username da or email address. So let's say yanzu za mu yi amfani da username ɗinmu. Za mu ɗauko username kamar haka. Misali sai na ce bari na ɗauko username ɗaya daga cikin downline ɗina in muku koyarwa a kan shi insha Allah. Wannan shine username na Hauwa MS10. Yawwa, wannan shine username na ainihin ɗaya daga cikin downline ɗina. So sai magana akan kuma sai ɓangaren na password. Yawwa, yanzu mun sa password na username da password na wannan downline ɗina. Yawwa, to sai mu ce login. In ka yi login, ka zai kawo maka kuma gurin da zaka sa ainihin secret code ɗinka wanda suka ce shine wanda lokacin samun cire kuɗi da shi zamu rinƙa amfani. So kamar let's say mu ce shi ma mun shiga. Yawwa, shi ma gashi mun sa secret code, mun sa secret code ɗinmu kuma mun buɗe a account ɗinta yanzu. So wannan account yau ba a yi mining akan shi ba, yau ba a yi mining akan shi ba. Da zaran ka shiga account ɗin da baka yi mining akan shi, kamar misali ka shiga account ɗinka, to in dai ka shiga, in dai ba ka yi mining akan shi, in ka yi mining akan shi ba za ka ga wannan position ɗin ba, ba za ka ga wannan green nan na sama ɗin nan ba wanda suka sa "Click here to validate your sale data now", ba za ka gan shi ba. Ma'ana ka riga ka yi aikin ranar kenan. Amma da zaran ka shiga gan shi, to baka yi aikin ranar ba, sai ka shiga kawai ta kan shi zaka danna, ba ruwanka da na ƙasa da suka ce "New news post, view now" ɗin nan. So wannan ba na ƙasa, green ba na ƙasa wanda suka ce news, so abin da suke nufi shine duk wani update da ya zo sabo, don ka ga wannan word ɗin, wannan sentence ɗin kullum yana nan yadda yake, to ba lalai ne in ka shiga cikin sentence ga kuma update ɗin iri ɗaya bane. Yawan suka sabon update za su canja abin da ke ciki, labarin da suke su kawo sabo, kana shiga za ka karanta, za ka gamsu, za ka fahimta. Amma abin da ke saman nan shine wanda suka ce wannan ka clicking nan don ka yi validating, to shi za ka rinƙa danna a kullum. Let's say mu ce to yanzu mun shiga cikin shi. To kana danna shi, abin zai kawo ka kai shine zai kawo ka wannan gurin suka ce "Validate your login". Validate your login, sai ka ɗan yi sama kaɗan, gashi wannan gurin da suke cikin orange nan suka sama validate, Sai ka danna shi don validation. In ka danna shi wannan for wannan validation kawai da zamu yi, bari ku gani. Yanzu mun yi validating na account. To iya wannan validating da muka yi kawai sun ba mu rabin dala a kai. Ina nan zan kai, zan je gurin nuna muku inda suka aje mana shi. Sannan ga wannan advert guda biyu, gashi nan kamar yadda kuka gani, sun rubuta mana cewa gashi sun ce click on two of the advert mene to prove you are not a robot, you are not a bot, you are not a robot. Abin da suke nufi dai shine ma'ana kai clicking wannan advert guda biyu na ƙasa don ka tabbatar masu da cewa kai ba robot bane, mutum ne ɗan adam, yau human being ne. So ga su kamar haka, ga guda ɗaya shine wannan wanda muke ciki, ga na ƙasan shi wannan shine two advert da suka yi bayani akai. To yanzu za mu je na farko, za mu fara na sama, gashi. Yau mun danna shi, yanzu ya buɗe mana advert ɗin da suka ce a clicking. Mun buɗe guda ɗaya kenan. Wani lagwada a nan gurin ma shine in ka danna, ko da network ɗin ka ya ɗan rawa bai buɗe maka advert ɗin da wuri ba, so za ka iya kai back abin ka, za ka sun sa maka, sun yi ticking good cewa ka riga ka yi advert ɗin. So kuma sannan na biyu, shi wannan advert da suka samu, misali za ka iya shiga kamar na shiga haka, za ka shiga in kana so kai purchasing wani abu akan shi platform ɗin da aka yi advert akai, za ka yi purchasing direct ta nan gurin. So in za ku gane abu legitimacy na platform ɗin kenan. Sannan mun koma baya yanzu shine, to yanzu na biyu gashi nan, advert na ƙasa, wanda shi ma in ka danna shi, ka ga na sama ga na sama, kuma na sama gashi nan sun sa mana wannan good ɗin. Yanzu na danna na ƙasa, na shiga advert ɗinmu na biyu. So advert ɗin na biyu shine ga nan ya buɗe mana. Kamar inda ga muku baya cewa ko ya buɗe ko bai buɗe ba, in dai ka riga ka danna advert ɗin, ko da plain yayi, network ɗinka ya hana ya buɗe, to kowa baya abin ka gama tallanka na rana. Kun gani, gashi ya samu mana, ya mana ticking good guda biyu sama da ƙasa, mun gama tallan mu na yau. Gashi ya kuma samu mana wannan dialog box ɗin, gashi ya ce mana "Success, you have validated your data and your income has been mene updated." Sai ka ce view don kai view ɗin income da suka aje maka na yau. So yanzu mun yi biyu. Kaga ita wannan bayan Allah da yake bata daɗe da fara wai kwana 5 kenan, so tana da dala 5 ne da ɗigo 5. Dama duk aiki ɗaya na kullum, duk aikin da aka yi na rana ɗaya, za su baka dala 1.1. Sannan sai wancan validation da muka yi na farkon nan, shi kuma za su baka rabin dala. To let's za mu je kuma. Sannan wani ƙarin bayani, wannan gurin da kuka an sa "Check and approve your earning" nan, so in ka danna shi kullum a sati, duk sati ka rinka danna shi. In kai sati kana aiki, ka rinka danna shi. In ka danna, za gangara ƙasa, za ka je gurin. Bari mu ga muku misali, na danna shi yanzu. Yau to gangara ƙasa, ka tafi, ka tafi, ka tafi haka, ka tafi. Da yake bata aiki da kun ga iya kolin ta ba, za sun ce pending. To anan ka jawo gefe nan, za ka sun sa maka dispute or approve. Za ga approve a ƙasa, za ga dispute. So approve nan shi za ka danna, ma'ana kai approving din abin da suka baka. So bari mu koma baya kawai inda muka baro. So na koma yanzu. So yanzu kana so ga ainihin earning ɗinka na yau da suka baka da na baya gaba ɗaya, total earning ɗinka, sai ka danna wani back office gashi a saman nan inda suka sa maka gashi back office nan, sai ka zo ka danna shi. In ka danna back office, zai kawo maka wani menu ɗin, zai kawo maka menus. Na farko ga nan sun ce maka my money maker, na biyu my affiliate back office, na uku buy an advert, na huɗu my sell data back office. So duk waɗannan da suka sa maka, kowanne ka shiga za ga bayani cikakke gamsasshe dangane da wannan platform akan kuma ayyukan da kake yi, za ga gamsasshen bayani. Sannan yanzu za mu shiga na sama nan, shine za su maka bayani da detail ɗin abubuwan da ka tara a cikin wannan platform. So sai gangara ƙasa, in ka wuce wannan orange guda uku ɗin, orange bars nan guda uku. So na farko ga sun ce KYC not done. KYC ɗinsu ba dole ba ne in kuɗinka bai kai dala 2,000 ba. Abun nufi, in kuɗinka bai kai dala 2,000 ba, to sun ce za ka iya cire kuɗinka ma lokacin cirewa yi ba tare da ka yi KYC ba. Amma in ya kai dala 2,000 and above, to ba za ka iya cirewa sai ka yi KYC. Sannan ga ƙasa suka ce withdraw earning not set up.
Shi ma ya kamata ka shiga ciki. In ka fara dan samu, ka shiga, ka je kai setting din bank payment ɗinka, payment method ɗinka. In ka shiga, ka gane sun ce "Set up now". Za ka iya shiga kai setting din payment method naka. Da crypto kake so, ko PayPal account ne, ko mene, wannan Western Union ne, ga nan Union, Western Union, ko za ka yi amfani da crypto ne, ko bank account, duk yadda ke so akwai shi. Kana shiga za ka kowane bangare abun. In kana harkan crypto ne, za ka iya setting payment method ɗinka da crypto. In kuma kana bangaren bank account ne, kawai sai ka shiga da bank account. In kuma kana PayPal account ne, duk gashi nan yana ciki. So na uku shine commission n wanda ka samu daga wane? Wanda ka samu daga ainihin direct referral ɗinka, level 1 kenan, shine zai samu, zai tara nan. Kaga wannan baiwar Allah tana da mutum ɗaya a ƙasan ta, gashi nan an sa mata 100 $100. Duk mutum ɗayan kana shi a ƙasan ka, direct downline level 1 ɗinka, za su sa maka $100 in ya yi aiki. Amma in kai referring zuwa shi, shi ma sai ya yi activating account ɗin shi, ya fara aiki, za ga $100 a nan. Shikenan, ka zama eligible to wannan $100 ɗin. Sannan jikanka, ma'ana second level wanda kai ka kawo, to shi kuma wanda ka kawo, shi kuma ya kawo wani. To daga nan har level 6 a jere, har zuwa 16 kai, duk wanda ka kawo ya kawo wani, ka kawo ya kawo wani, ka kawo ya kawo wani, har zuwa level 16, za a baka dala biyar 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 biyar. Haka sun ka taro a nan override nan wajen override earning da gani. So sannan sai ainihin income from my data. Income from my data shine ga nan $5 ɗinta, ainihin abin da mutum ya aiki da kansa kenan. Yawa, za ga nan, ga sun bata $5 kamar da ku gani a sama, $5.5. Dama na ce muku mene? Kullun za su baka dala 1.1 ko? To gashi nan $5.5 suka bata. Sannan sai income from V bonus, validation bonus kenan. Wannan V din yana nufin validation bonus, kuma ga nan bonus kamar da suka faɗa. So mun yi validating so biyu, ai mun yi validating so hudu, so hudu muka yi validating. Mun yi omitting din validation guda ɗaya, bi ma'ana ita mai account ta yi omitting din validation guda ɗaya. Duk in baka validating ba, za su sa maka sell data ɗinka, amma ba za su sa maka rabin dala nan ba. Shi sa, ah, okay, I'm sorry to say, ba ta omitting din ko da ƙwaya ɗaya ba. Gashi nan tana da dala 2.5. Kaga na kwana 5 kenan, ba ta tsallake ko guda ɗaya ba. Da zaran ka tsallake, za su cire maka na ranar. So sai na ƙasa suka ce guarantee sales. Guarantee sales wani package shi kuma wani, me zan ce, wani advert ne, ko in ce wani type of earning ne wanda yake ba irin wannan data sale nan ba. Ba shi kaga wannan muna amfani, muna aiki a ƙarƙashin sell data. Sun ce za su sai browsing data ɗinka. To wannan earning na shi guarantee sales, shi ba na data sale ba ne, ma'ana ba datan ka za su yawa. Za ka yi wani aiki ne, kuma za ka je ka yi ko ka sa advertisement ɗinka, ko ka wani abu, abin da ya kama shi ya shafi duk irin wannan ɗin. Da yake ba mu shiga cikin shi ba, ko ni ma ban yi activating da shi ba. Ina so dai daga baya in samu in ni ma in shiga system don in ƙara samun abin da ya kamata, insha Allah. To kun ga yadda a takaice yadda za ka iya amfana da wannan platform kenan, ka samu income ɗinka. Kuma in Allah da sun ce August za a cire wannan, insha Allah daga August nan za a fara cirewa, 25 August. Ina ma kowa fata alkhairi. So bari mu za mu baku haka, sai bidiyo na biyu kuma za mu muku insha Allah akan tutorial nan kamar haka.